Akwai wani ɗan ɗori da nake so in yi kan maganar Malam Murtala, kan maganar tsoron Allah da ya ce malaman nan su yi. Wato in kun tuna lokacin Buhari yana shugaban ƙasa, shekara 8, ministan ilimin ƙasar nan, shekara 8, shekara 8 farar hula, ministan ilimin ƙasar nan ɗan Shi'a ne, Adamu Adamu, kowa ya sani. An tura mutane su je su karatu waje 'yan Shi'a. Ma'aikatu sun ɗauki mutane inda ya shafi education, sun tura mutanensu makarantu da sauransu. An yi masu aiki sosai wanda ke tsammani, amma ba mu taɓa jin wani malami ya fito ya ci ciki wannan abu ba. Ba mu taɓa jin sun yi magana ba. Amma ba abin da aka yi, malaman nan suka yi shiru, ba wanda fito yi magana kan wannan, wanda ɓarnar da aka yi ma sunna a ƙarƙashin Adamu Adamu sai dai Allah ya sauwaƙe. To muna so wannan mutane su riƙa yin adalci. Shi wannan Adamu Adamu ya yi aikin, sun yi shiru. Shi wannan zuwa ya yi taron malaman musulunci na duniya, ya dawo kawai an fara cece kuce. Ba a bari ma aka ga cewa ya fara karantar da shi abu ko ya magana kan cewa shi a gaskiya ce, an fara cece kuce. Sannan ana ta ɗauko ƙarairayi, don yawancin malaman da suke ɗauko wannan ƙadiyoyi suna sa za ka ga cewa ba ma gaskiya suke faɗi ba. Sannan wani ma za ka gani ka san labari ya ji, ba wai ya saurari malam ba ne. To abin da muke so in a nutshell, su ji tsoron Allah kamar da Malam Murtala ya ce, su faɗi gaskiya, su yi ma malam adalci, Dr. Ahmad Gumi, su yi mashi adalci, su bari abin da ya yi shine za su yi mashi. Sannan kamar yadda ya gabata, duk wani karantarwa da ya yi wanda ya saba ma mahaifin shi, shi za su caccaka. Ko da yake gaskiya abu ya nuna mana cewa ba su ma san karantarwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya mai rahama, ba. Gaskiya ba su sani ba, saboda da sun sani, da sun san cewa jaddada karatun malam ake. Akwai karatun da muka yi, tuna malam yake cewa malam babba shi ya je yawo kiwo ne, yanzu mu tuƙa muke, muna hito da abinci muna ƙara tauna shi ne. Saboda haka dole a tafi a hankali. Kan maganar Raddul Azhan da muke tafsiri, ana cewa sai a fassara ɗaya ɗaya a zama guda, ba a sauri. Amma malam a cikin shekara 4 sai a sauke Qur'ani. To shine malam yake cewa a'a, shi malam fa ya je yawo kiwo ne, an tattaro, amma mu yanzu tuƙa muke yi, warware abin ake yi. Saboda haka su tsaya su saurari malam, su mai adalci, kuma Allah ya sa mu gane, Allah ya taimaka mana. Assalamu alaikum.